To a makon jiya ne shugaba Donald Trump ya sanar da sanya haraji na kashi 25 cikin 100 a kan wato darma da kuma karafa da za a riƙa kaiwa Amurka. Matakin da ake ganin zai shafi ƙasashen Canada da Mexico waɗanda suka fi safarar kayan zuwa Amurka. Wannan mataki da gwamnatin Trump ta ɗauka ya kuma janyo suka daga ƙasar China. Ga rahoton Anita Powell.
A wata sabuwa a takaddaman cinikayya ta shugaba Donald Trump, a ranar Litinin ya sanar da harajin kashi 25 cikin 100 akan karafa da aluminium.
It's a big deal.
Babban al'amari ne, wannan babban al'amari ne. Wannan shine matakin farko na sake azurta Amurka.
Kai ne shugaban ƙasar da kai tsayin daka kana yi wa Amurka masu harkar ƙarafe yaƙi, kuma ka burge ni matuƙa. Kana na yi farin ciki ina tsaye kusa da kai.
Mai ba Trump shawara akan cinikayya ya ce wannan matakin zai taimaka wa masu yin karafa na cikin gida, kana zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da matsaron ƙasa. Manyan masu shigo da karafe daga waje da suka hada da Canada da Brazil da Mexico da kuma Koriya ta Kudu, da alamar matakin zai yi mummunan tasiri a kansu. Da safiyar Litinin, Beijing ta ɗora ƙarin harajin kashi 10 zuwa 15 akan kayayyakin Amurka, wanda ya fara aiki a matsayin ramuwar gayya ga kashi 10 cikin 100 na harajin da Trump ya ɗora wa kayayyakin China a farkon wannan wata.
Babu mai nasara a takaddamar kasuwanci da na ƙare-ƙaren haraji. Abin da ake buƙata a yanzu ba shine ƙara yawan haraji ba, amma tattaunawar bai ɗaya da ta tuntuɓa ta hanyar mutunta juna.
Amma dai Trump bai ce abokan adawa kaɗai ba, sai dai har ma ƙawayensu suna cin moriyan Amurka ne kawai.
We were being pummeled by both.
Abokai da 'yan adawan sun mai da mu saniyar tatsa. Ƙasarmu na buƙatar ƙarafa da aluminium da za a yi a Amurka ba a ƙasashen waje ba.
Masana tattalin arziki da dama sun yi imanin cewa yawan haraji na shafan farashin kayayyaki a kasuwa. Masana harkar samar da kayayyaki da kayan aiki sun ce matakin na Trump ya kuma ɗora ayar tambaya akan manufofin duniya.
It's not clear whether this is a negotiating strategy,
Ba a iya ganewa ko wannan dabara ce ta neman tattaunawa ba, ko wannan zai kasance na dindindin. Shin wannan ya tsaya ne kawai kan Canada, Mexico da China kamar yadda yake a yanzu, ko kuma zai faɗaɗa zuwa Tarayyar Turai?
Wannan damuwa za su ankarar da ƙasashe su sake fasalin mu'amalar kasuwancinsu, in ji shi, wanda ka iya jefa masu samar da kayayyaki cikin fargaba. Wasu a masana'antar kera mota ta Amurka masu helkwata a jihohin Detroit da Michigan sun bayyana irin wannan damuwa.
Shi ƙara haraji ba zato ba tsammani, babu wani alfanu da ake samu a ciki.
Abokan cinikin Amurka sun yi gargaɗin cewa harajin na iya cutar da masu ƙera motoci da masu ƙera jiragen ruwa da sauran masana'antun Amurka.